إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار ومن غضب الجبار. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da yardarsa ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, halka ta 12 cikin karatun littafinmu na tarbiyya, Kaifa Nurabbi Auladana, na babban malami Sheikh Jamilu Zainu, Allah ya masa rahma. Muna cikin darasi na 11, mun karkare shi a bayanin istiqbalul qiblati, maganan sallah, fuskantar alƙibla, wanda bayani ya gabata cewa a wurin fuskantar alƙiblan nan cewa ana buƙatar ƙafafuwa su tsaya saman su gaba ɗaya suna fuskantar alƙibla, ba wai a buɗe ƙafa wannan tana kallon can wannan na kallon can ba, a'a, zai daidaita tsayuwarsa ya zama saman yatsu suna fuskantar alƙibla. Mu koyar da yaranmu gaba ɗaya su fahimci haka. Sannan mu gaya mushi cewa warfa yadaika ila uzunaika, cewa ka ɗaga hannayenka daidai da kunnuwanka ko daidai da kafaɗunka, ka ce Allahu akbar. Bayan nan abu na biyu shine ina za a mai da hannun bayan an riga an yi kabbarar harama. Mala ya ce ka gaya mushi cewa da yadaka al-yumna alal yusra ala sadrik, cewa gaya mushi cewa ka ɗaura tafin hannunka na dama akan na hagu a ƙirjinka lokacin da kai kabbarar harama. Waƙara, daga nan sai kai addu'ar du'aul istifta, ta zo da lafuza daban-daban wanda malam ya kawo nan: subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Wannan wato abin da nata takaitacce ne kuma zai sauƙin haddacewa ga yaro. Malam ya ce wa yajuzu qira'atu ghayraha mimma warada fi sunna, ya halatta a karanta wata du'aul istiftahi ma wadda ba wannan ba, wanda ta tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, don ta zo da lafuza daban-daban. Mutum zai karanta ko wannan ko ɗaya daga cikin wa'ancan lafuzan, a koya wa yaro ya iya. Sa'an nan ar-raka'atul ula, raka'a ta farko kenan, yanzu ya shiga ya fara, sai a koya mishi yadda zai yi bayan ya gama dawal istiftahi, zai yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, amma sirran, a sirrance, ba zai bayyana su ba, a gaya mishi haka. Sai abin da zai bayyana a fili shine karatun fatihar shi da kuma karatun surar shi a gun da ake bayyanawa. Bayan wannan, abu na gaba sai a gaya mishi cewa kana gama karatun sura a raka'ar, to sai a ce da shi irfa yadaika, ka sake ɗaga hannayenka kamar yadda ka ɗaga a kabbarar harama, wa kabbir, ka yi kabbara ka ce Allahu akbar, warka, sai ka tafi zuwa ga ruku'u. Yayin da ka tafi zuwa ga ruku'u, ya ce wada yadaika ala rukubataika, sai ka sanya Wa'annan tafukan hannayenka ka buɗe yatsun kamar za ka danƙi abu da su, sai ka kama gwiwarka da su, kana subhana rabbiyal azim, ka maimaita har sau uku. Ka ce da shi ya nutsu sosai, ka nuna mishi aikace ga yadda, alhamdulillah, yadda ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, ya ga yadda wato ake nutsuwa a cikin ruku'u. Bayan ya yi wannan, to abu na gaba sai a ce da shi sai irfa ra'saka wa yadaika, ka ɗago kanka da kuma hannayenka. Kana ɗagowa daga ruku'u, hannayenka kuma suna sake tafiya sama. Wa ƙul, ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamd. Sai ka gaya mishi cewa to ana buƙatar ya ɗan tsaya kafin tafiyarsa zuwa ga sujada, ya daidaitu, kowace gaba ta koma wurinta asalinta. Sa'annan abu na gaba shine sai ka ce da shi kabbir, sai kai kabbara, wasjud, ka tafi zuwa ga sujada, wada kaffaika wa rukubataika wa jabhataika wa jabhataka afwan wa anfika wa asabi'a rijlaika alal ardi tujahal qiblati. Sai ka gaya mishi cewa a wurin sujada ana buƙatar waɗannan tafukan hannayen nashi su dafa ƙasa, su ma saman yatsun ana buƙatar ya fuskanci alƙibla, kenan ba juya su zai haka ba, ya shimfiɗa su nan, tafin ne ake so kawai ya taɓa ƙasa banda zira'insa, tafin hannun ne ake buƙata ya taɓa ƙasa, saman yatsun suna kallon gabas. Sa'annan gwiwoyin mutum ana buƙatar su ma su kasance a ƙasa. Sa'annan goshin mutum yana ƙasa, hancin mutum shi ma duka yana ƙasa, a nuna mishi jabha goshi, anf kuma shine hanci. Wa asabi'a rijlaika, yatsun ƙafar su ma ana buƙatar a kafe su ne, ba a kwantar da su ba, a'a zai kafa su ne su ma haka, ya zama su ma saman su har yanzu yana kallon alƙibla, tujahal ƙibla. Wa qul, sai a ce da shi ga abin da ake karantawa shine subhana rabbiyal a'la, za a karanta sau uku. Abu na huɗu shine sai a ce da shi to daga nan kuma irfa ra'saka minas sujudi, za ka ɗago kanka daga sujada, wa kabbir, kana mai kabbara, kana cewa Allahu akbar, wa da yadaika ala rukubataika. In ka ɗago daga sujada farko, to hannayenka ana buƙatar ka mai da su zuwa wato ainihin gwiwoyinka. Wa qul rabbi firli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Ana buƙatar a nuna mishi ya tsaya ya karanta wannan addu'ar tukuna kafin tafiya sujada, don ya zama ya samu cikakken nutsuwa kuma ya aikata sunna ta manzo Allah sallama. Abu na biyar, daga nan sai a ce da shi usjud alal ardi thaniyatan, ka koma sujada a ƙasa irin yadda kai ta farkon nan, kai ta biyu ma kamar haka. Kabbir, ka tafi kana mai kabbara. Wa qul, ka sake faɗin subhana rabbiyal a'la shi ma sau uku kamar yadda kai na farko. Don haka mala ya ce sai an raka'atu thaniya, wacce raka'ar farko kenan, to yanzu raka'a ta biyu za a shiga. Shine ce ita ma ta biyun sai a ce da shi in had ila raka'ati thaniya, yanzu sai ka miƙe zuwa raka'a ta biyu bayan ka gama raka'ar farko. Wa ta'awwaz, a ce da shi ita a ta biyun kawai zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wasammi, yayi bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, ba sai ya sake yin du'aul istiftahi kamar yadda ya ta a farko ba. Kuma mun yi bayani cewa ta'awuzinsa da basmalarsa zai yi su ne a sirrance. Waqra suratul fatiha, sai a ce da shi to nan ma sai ka karanta suratul fatiha raka'a farko, wa suratan qasira, kuma a ce da shi ya samu wata surar gajeruwa da bata kai ta farko ba ya karanta. Aw ma tayassara min alqur'ani, ko ya karanta abin da ya sauka mishi daga cikin alqur'ani. Abu na biyu a cikin raka'a ta biyu shi ma irka wasjud kama ta'allamta, a ce mishi kayi ruku'u da sujada kamar yadda ka koya a raka'ar farko. Wajlis ba'da sujudi Thani, sai ka zauna bayan sujada ta biyu a raka'a ta biyu, akwai zaman tahiya. Yaya zaman yake?
Sai a nuna mishi ba iƙa ake yi a zaman tahiya ba, ba wai za ka zauna ka kafe yatsun kafan ka zauna a dunduniyar ka diddigen ka ba ne, a'a. Ita shi wannan zaman tahiyan ana buƙatar waqbit asabi'a kaffikal yumna, wato warfa as-sababa, afwan, a wurin zaman wannan wurin maganan nuni ne da ɗan yatsa. Wancan a wurin zaman a nuna mishi cewa ana buƙatar ƙafar hagun za a kwantar da ita haka, sai ya zauna da gefen wato duwawunsa na hagu a kan gefen ƙafarsa ta hagu, ta daman kuma ya kafe ta. Daga nan shine sai ya ce waqbit asabi'a kaffikal yumna, ana buƙatar ya kama yatsunsa na dama ya dunƙule su haka. Warfa as-sababa, ya daga wannan ɗan yatsa na nuni al-yumna na dama ya yi nuni da shi haka, shi ma yatsan yana kallon alƙibla ko yana kaɗa yana harraka shi, duka wannan ya zo a cikin sunna. Sai ya karanta tahiyya zuwa ƙarshe. Sallar raka'ar sallar asubahi raka'a ta biyu, bayan ya gama tahiyar ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati kamar yadda zo salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Hadisin Bukhari ya tabbatar da wannan. To idan mutum ya yi wannan, a nuna mishi cewa to abu na gaba shine wato bayan ya gama tahiyar zai ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. In yayi wannan, bayan nan sai a ce da shi kana kaiwa ƙarshe to iltafit yaminan wa yasaran wa qul fi kulli marra assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato ya juya dama ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya juya hagu ma assalamu alaikum wa rahmatullah. A nan an karantar da shi kenan yadda sifar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sai a yi mishi bayani, to wannan sallar asubahi kenan raka'a biyu, sallar azahar raka'a huɗu ne, za ka yi biyu ka zauna ka yi tahiya, sannan ka tashi ka kawo biyu, fatiha babu sura su kuma, sannan ka yi tahiya ka yi sallama irin yadda ka yi a wannan sallar. Sannan a nuna mishi la'asar yanda ya yi azahar haka zai yi la'asar. Ma'ana raka'a biyun farko za a karanta fatiha da sura, raka'a biyun ƙarshe za a karanta fatiha babu sura, sai a yi sallama kamar yadda aka yi a wancan. A sallar magriba a nuna mushi ta bambanta da sallar asubahi a wajen raka'o'inta da sallar azahar da la'asar. Ita za a yi raka'a biyu ne a karanta fatiha da sura a ciki, sannan a zauna a yi tahiya, sai a miƙe, sai a kawo raka'a ta ƙarshe ta uku kenan, fatiha kawai babu sura, a sirrance kuma ba a bayyana ba. Daga nan sai a yi sallama a dama da hagu kamar yadda aka yi a wa'incan. Sai a gaya mishi sallah ta ƙarshe, sallar isha'i, ita kuma raka'a biyunta zai yi karatu a bayyane fatiha da sura, ya zauna ya tahiya, sa'annan ya miƙe kuma zuwa raka'a biyu da zai sake kawowa ta uku da ta huɗu, ita kuma fatiha kawai a sirrance babu sura. Daga nan sai ya yi sallama a damansa, ya yi sallama a hagunsa. Bayan wannan a nuna ma yaro cewa akwai azkar da manzo Allah sallallahu ya koyar bayan idar da sallah. Ba wai kawai yana idar da sallah zai tashi ya tafi ba. A nuna mishi azkar ɗin suna da mahimmanci sosai ga rayuwarmu, domin na farko ga lada da bawa zai samu tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki ga wannan ibadar da ya yi. Sa'an nan abu na biyu kuma zai samu kariya ga lafiyar jikinsa. Misali, Annabi sallallahu ya koyar ya ce bayan sallar asubahi mutum ya karanta ayatul kursi daga farkonta zuwa ƙarshe, sa'an nan ya karanta ƙul huwallahu ahad sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, bayan sallar asuba kenan. Bayan sallar azahar zai karanta ayatul kursi ɗaya, Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad kenan ɗaya, Falaki ɗaya, Nasi ɗaya. Yadda ya yi a sallar azahar haka zai yi a sallar la'asar, zai karanta su ɗaya. A gaya mushi cewa amma a sallar magriba za ka yi irin yadda kai a sallar asubahi ne, shine za ka karanta Ayatul Kursi sau ɗaya, amma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, za ka karanta ta sau uku. Falaki za ka karanta ta, qul a'udhu birabbil falaq za ka karanta ta sau uku. Qul a'udhu birabbin nas za ka karanta ta sau uku. Kenan yadda kai a sallar asuba haka ake buƙata ka sake a sallar magriba. A sallar isha'i kuma sai a karanta da shi cewa za ka yi ne irin yadda kai a azahar da la'asar, bi ma'ana sau ɗaɗɗaya. To kaga madama bawa yaro zai kiyaye ya tashi da wannan tarbiyyar, kaga kenan kowane lokaci yana cikin azkar kenan. Sallolinsa guda biyar yana karanta azkar, yana neman kariyar Allah daga dukkan wani abun da zai iya cutar da rayuwar shi daga cikin halittun Allah wanda bai san da shi ba. Sai unwani na gaba shine mala ya ce min ahkamis sala. A sanar da yaro daga cikin hukunce-hukuncen sallah akwai as-sunnatul qabliyya, akwai nafilfili da ake yi kafin sallar farilla. Shine daga ciki akwai a gaya mishi cewa tusalla qabla al-fardi, ita wannan nafilar ana gabatar da ita kafin sallar farilla. Wa sunnatul ba'diyatu ba'dahu, kuma akwai wacce ake yi ta bayan an ida da sallar farilla. Misali a sallar asubahi ita ba ta da sunna ba'adiyya, ita ƙabliya kawai take da ita, shine raka'a biyu da mutum zai yi kafin sallar asuba. Idan idar da asubahi shikenan ba zai yi wata nafila bayan ta ba kuma, sai dai in ya zama bai samu yayi wannan raka'atanin da yayi ba, raka'atanin fajr bai yi ba, to ita wannan zai iya rama ta bayan sallar asubahi, amma dai asalinta dama ita kafin sallar asuba ne, don haka ita ba ta da ba'adi. Kamar a sallar azahar ya zo cikin suna ta manzala salama, wato mutum zai yi ainihin wato raka'a biyu ya yi sallama, ya yi biyu ya yi sallama, huɗu kenan, raka'a huɗu kenan kafin sallar azahar. Sannan bayan an yi sallar azahar an idar, mutum zai tashi ya kawo raka'a biyu bayan sallar azahar ɗin. Kaga ita azahar tana da ƙabliya, tana da kuma ba'adiyya a sunnoninta. Sannan sallar la'asar ita ma tana da ƙabliya, ƙabliyar ta raka'a biyu ne kafin sallar la'asar, amma bayan la'asar babu, ita ba ta da ba'adiyya. Kenan kaga kenan ita sallar asubahi tana da ƙabliya, ba ta da ba'adiyya, na ma'ana tana da nafila raka'a biyu kafinta amma babu bayanta. Sallar azahar tana da huɗu kafinta, tana da biyu bayanta. Sallar la'asar tana da biyu kafinta amma bayanta babu wata nafila. Daga nan kuma sai ainihin sallar magriba, ita kuma ba ta da kafinta sai bayanta a cikin wannan sunan ɗin, in dai ba wato tahiyyatul masjid da mutum zai shigo masallaci ya gabatar ba. Amma ita wannan sunna qabliya ko ba'diyan da ake magana, bayan magriba ana yin raka'a biyu ne, ko a masallaci ko a gidanka bayan ka tafi ka bar masallaci. A sa'an nan wato akwai bayan sallar isha'i, ita ma akwai raka'a guda biyu. Sa'an nan sai witiri da mutum zai rufe da shi. Duka wannan yana da muhimmanci mu koya yaranmu, domin suna filfili su ne suke ɗaure matsalolin da aka samu, karayar da aka samu a cikin farilla. To wannan nafilar da mutum zai yi ita ce za a ɗauka a cika wa mutum gurbin da ya samu matsala a cikin farillarsa. To mu ladabtar da 'ya'yanmu wajen wato yin nafilfili bayan farilla a cikin ibada, don yana da mahimmancin gaske ga rayuwarmu dukanmu. Na daga cikin abu masu mahimmanci malam da ya kawo cikin hukunce-hukunce, ya ce a nuna yaro cewa tamahal wanzur makana sujudika wala taltafit, cewa ka nutsu ka yi a hankali. Idan kai ka bara haraman nan, idanuwanka ka kalli gun da za ka yi sujada, ba wai ka kalli bango ba ne.
Ko ka dinga kallon dama kana kallon hagu ba, duk wanda ya zo wucewa kana kallon shi, a'a, ka kalli wajen da za ka sa goshinka, kada ka dinga waiwaye. Abu na uku, ya ce ka karantar da yaron da kake karantar da shi sallah cewa iqra idza lam tasma'il imam. Idan kana sallah a bayan liman, ya zama kuma baka jin karatun liman, to kai ma ana buƙatar ka karanta Fatiha a bayan shi. Waqra il Fatiha fil jahriya fi sakatatihi. A sallar wato da ake bayyana karatu kuma, kamar sallar magriba, a sallar asubahi raka'a biyun farko na magriba da kuma raka'a biyun farko na isha'i, duka wannan limami yana bayyana karatu. To a wannan wuraren to sai ka jinkirta ka bari sai a raka'ar, misali a sallar asubahi ita za ka saurare shi ne kawai. Amma kamar sallar azahar dama duka guda hudun kana bayan limami za ka karanta Fatiha domin baka jin karatun limami, domin a sirrance yake yi, don haka ma karanta Fatiha a sirrance. Raka'a huɗu gaba ɗaya na azahar da raka'a huɗu gaba ɗaya na la'asar. Sa'annan raka'a ta uku ta sallar magriba gunda limami yake karatu a sirrance, to nan ma za ka karanta Fatiha kai da kake bayan limamin. Sa'annan raka'a biyun ƙarshe na sallar isha'i da limami yake karatu a sirrance, to nan ma ana buƙatar ka karanta Fatiha a bayan limaminka a wannan raka'o'i guda biyu. Duka a karantar da yaro ya san wannan. Sa'annan abu na huɗu, malam ya ce a karantar da shi fardul juma'ati raka'atani. A nuna masa cewa sallar farilla, raka'o'i na farilla a sallar juma'a shine raka'a biyu ne. A wala tajuzu illa fil masjidi ba'da al khutba. Ita kuma juma'a ba ta halattuwa, ba ta halasta sai a masallaci bayan limami yayi khutba. Domin kada ya ɗauka cewa to ai ko a ɗakin shi ne ran juma'a kawai zai iya yin alola kawai yayi raka'a biyunsa yayi juma'a. A'a, juma'a ba ta halatta sai a masallaci kuma sai bayan khutbar limami. Sannan abu na biyar ya ce a nuna yaro fardul magribi thalathun, cewa rako'i na farilla a sallar magriba wato raka uku ne. Salli raka'ataini kama sallaita subha. A gaya mishi za ka yi raka'a biyu kamar yadda ka yi ta asubahi, ka bayyana karatu a cikinsu. Wa indal intihai min qira'ati tahiyyati kulliha, a nuna masa bayan ka gama karatun Fatiha a tahiyyarka gaba ɗaya a zaman farko, to la tusallim, kada ka yi sallama. Wa qum ila raka'ati thalitha, ce mishi to sai ka miƙe zuwa ga raka'a ta uku, rafi'an yadayka ila katfaika mukabbiran, kana mai ɗaga hannayenka, rafi'an yadayka ila katfaika zuwa ga kafaɗunka, mukabbiran kana mai kabbara. Waqra il fatihata, sai ka karanta Fatiha faqat, Fatiha kawai babu sura a raka'ar ka ta ƙarshe kenan. Wa tammim salataka kama ta'allamta fi subhi, sai a ce da shi to sai ka cika sallarka kamar yadda ka koya a sallarka ta asubahi. Thumma sallim yaminan wa yasaran, daga nan sai ka sallama dama ka kuma yi sallama ga hagunka. Wa qul, ga yanda zaka ce shine assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, a cikin nutsuwa. Abu na shida ya ce shine fardu zuhuri wal asri wal isha'i arba'un, muna mishi da azahar da la'asar farilla a kansu shine raka'a guda huɗu. If'al ma fa'altahu fi salati subhi, a ce mishi kayi abin da kai a sallar asubahi raka'a biyu. Wa bada an taqra at-tahiyya tahiyyati lillah, bayan kayi tahiyya zuwa ƙarshe, ya ce to la tusallim wa qum ila raka'ati thalitha, kada kai sallama ka miƙe zuwa raka'a ta uku. Thumma rabi'a, sannan ka miƙe ta huɗu, wa qara il-fatiha, karanta Fatiha, wa tammim salataka, sai ka cika sallarka. Thumma sallim yaminan wa yasaran, daga nan sai kai sallama dama da hagu. Wannan shine insha Allahu ta'ala abinda za mu dasa aya a kan shi, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu haɗuwa ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,